Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.
Yau za mu yi bayani akan yanda namiji ɗan siriri zai ci mace ƙatuwa. Kun ga abin da mamaki. To yanzu ya za a yi? Kaga mace ƙatuwa, namiji ɗan siriri. To za mu yi bayani yanda idan ya ci ta, yanda za ta gamsu, shi ma zai gamsu, kowa zai nishaɗantar da kowa, kowa zai ji daɗi. To abin da za ka fara yi, ke mace, kin ga namiji ɗan siriri ba zai iya ɗaga ƙatuwar mace ba, yanda zai ɗaga dai ƴar siririya haka dai kuna gani kamar ni. To gaskiya ba zai yiwu ba. To abin da ke mace za ki yi ko kai namiji, dole a koda yaushe mace ba za ta dinga hawa kanka ba, sai dai kai ka hau kanta. To idan ka tashi za ka hau kanta, ke mace ba a son ki ɗan saki jikinki haka, ki baje, za ki ɗan tausaya mai tunda kin fi shi, shi ba shi da wani jiki. Idan kika tashi abin da za ki dinga yi, raba jikinki za ki dinga yi. Tunda ƙafar mace babba da ƙarama ba kamar ba ɗaya ba ne ba. Mace ƙarama za ta iya ɗage ƙafarta ko a bango ne ta ɗora ta, namiji ya sex da ita. Mace mai jiki ba za ta iya ba. To abin da za ki dinga yi, rabawa za ki dinga yi. Idan kin yi haka sai ƙafarki ta yi haka. To wannan ɗan ɓarin naki na nan shi namiji zai biyo ya dinga sex da ke yanda zai ji daɗi, ke ma ki ji daɗi ko juyawa. Ana son mace mai jiki ma ta dinga kwanciya rubda ciki, namiji yana cin ta a haka, saboda duk samun sauƙin su ne da shi da ita. To abin da kai namiji za ka fara yi idan ka samu mace lukutan nan ƙatuwa, to abin da za ka fara yi shine, kun san ma nonon mace ƙarama da babba ba ɗaya ba ne ba, wata nonon macen ƙato ne. To kaga ba yanda za a yi namiji ya rinƙa riƙe shi da hannu ɗaya yana shafa shi, gaskiya ba zai yiwu ba, dole sai da ɗaya. To abin da za ka dinga yi idan ka ɗago nonon nan, mace da kan nononta babba kawai namiji zai dinga amfani. Zai ɗan rinƙa dai murza kan nononta haka a hankali a hankali, ba kamar nonon siririya ba da sai ya riƙo shi ya matso sa tukunna. Nonon ƙatuwar mace ba zai yi wannan abun ba. Zai ɗan rinƙa mulmula shi a hankali a hankali a hankali a hankali, yana ɗan shafa cibiyarta kaɗan kaɗan, yana sa harshen shi daga kan tsakiyar nononta inda ya raba, yana laso shi a hankali a hankali har sai ya je kan cibiyarta tukunna. Haka haka zai dinga yi, yana yi yana yi. Ita kuma a wannan lokacin za ta ɗan rinƙa yana yi, ita ma za ta ɗan zuro hannunta daga baya tana ɗan murza kan nonon shi haka, tana ɗan shafowa haka daga kan shi haka. In ya dai zo ta kama kan nonon shi ta dinga murzawa tana murzawa, shi ma yana jin daɗi tana jin daɗi. Ba zai yiwu a ce shi shi kaɗai ne yake yi mata abu ba ita ba ta taya sa, gaskiya ba zai yiwu ba. Ita ma tana ɗan murzawa tana murzawa, shi ma yana ɗan murza nonon, yana ɗan taɓa cibiyarta haka, yana lasa, yana ɗan shafo hammatarta haka. Ka san ita mace a duniya tana son ko ina ta ji namiji yana tsotse mata, saboda za ta ji shi shi kaɗai ne ma mai son ta. Saboda yanzu wani ba zai, maza kala kala ne, kowa da akwai abin da yake so a ce yau yana taɓa a jikin mace, amma abin da mace ta fi so ko ina ko ina namiji ta ji ya siɗe shi ya lashe shi tas tas. To gaskiya mace tana son wannan abu, ya kamata maza ku daure ku dinga yi. To idan ya zo yana ɗan shafawa yana ɗan lasa yana lasa, zai zo yana ɗan murza kan nonon nan nata, yana ɗan sa wannan ɗan yatsan nasa, ba wannan ba wannan, zai ɗan rinƙa sa shi a cikin gindinta yana sawa, yana ɗan turawa yana turawa yana turawa, yana sa shi yana ɗan murzawa kaɗan kaɗan haka, yana turawa yana turawa yana turawa, to har sai ya shige, zai shige sosai. To idan ya shige ɗin ba wai ciro shi zai yi ba, da wannan hannun haka yana murza kan nononta, da wannan ɗan yatsan ma, ka san ana sex da mace, ana cin mace da wannan ɗan yatsan, za ka rinƙa sa kamar kana cin ta, kana bugawa kana sa kana bugawa kana sa kana bugawa. To a lokacin nan mai ruwa ce, ka san manyan mata kamar sun ɗan fi sirara ruwa haka, to za ta yi releasing. Wannan releasing ɗin da za ta yi, to a wannan lokacin kuma take son ka fara sa gindinka ka fara cin ta. To kada ka ci ta a wannan lokacin. Sai ka yi fingering ɗin da hannu sosai, ruwan nan ya zuba sosai, kana cin ta da wannan hannun kana yi. Idan ka gama fingering ɗin nan nata, sannan sai ka dawo. To kaga ba za ka iya ɗaga ƙafarta ba, to sai ka ta ɗan ja ƙafa haka, sai ka ɗan zame ta kaɗan. Idan ka zame sai ka sa kanka a cikin gabanta, sai kuma ka dawo hannayenka biyu haka kana murza kan nononta haka, kana murzawa kuma kana cin ta, kana kai shan gabanta.
Ok, sorry, ku yi haƙuri. Kana shan gabanta, kana sunkuyan nan, kana ɗan sha. Kuma ba wai in ka tashi shan gindin mace ba wai duka ba ba ba, a'a, no, ba duka ake sha ba. Da farko harshen ka zaka fara sa, ka ɗan samu wa'innan ɗan saman dai gaban macen nan dai guda biyu da suka ɗan yi haka, su zaka ɗan rinƙa sa harshen ka haka, kana ɗan karkaɗawa, kana ɗan tsotsar su kaɗan, kana ɗan hura musu iska kaɗan, kana sha. To kana haka, kana haka, to a wannan lokacin ƙofar gindin za ta buɗewa, za a yi tunanin kamar cinta za ka yi. Gindin zai ringa buɗewa. To yana buɗewa, kana ɗan shan haka a hankali, sannan kana sa wannan hannun kana ɗan sawa a cikin gindin, harshen ka kuma yana taɓa saman gindin. To kana ta haka, kana ta haka, kana sha, kana sha, kana sha, sai ka ɗauke hannun naka, sai ka zo ka sa harshen ka gaba ɗaya a can cikin gindin nata, kana zura harshen ka, kana karkaɗawa, kana zuƙo ruwan nan, kana sha, kana karkaɗa. To in ka samu mace mai rauni ma, wata za ta iya sheƙewa, ta ji kamar za ta suma ma. To kana yi, kana yi, sai ka gama wannan sosai, sannan sai ka fito da gindinka. Idan ka fito da gindinka, ka fito da shi ƙaƙasa, sai ka ɗaga mata shi ta gan shi sosai, ta ba na wasa ba ne ba kai. To sannan kuma kar ka sa da kanka, ita za ka ce ta sama. Idan mace tana son ka ci ta, kada ka ce, kar ka sa gindinka da kanka, cewa za ka yi samun. To za fa ta yi ƙoƙari duk yanda za a yi ta jawo wannan gindin naka ta sa maka, sai ta ji ya lime ƙaf. To idan ya lime ka kuma za ka fara cin ta, za ka fara, za ka fara. Kaga in lukuta ce, dole sai dai ta ɗan karkace haka, sannan kai kuma ko ta jikita ta yi haka, kai kuma sai ka fara kana haka daga bayanta ta ɗan haka, sai kuma sai kai ta cinta. Ita kuma daga hannunta tana zuro hannunta tana taɓa 'ya'yan golaye ɗan naka guda biyu masu kama da alewa nan ta yara mai zaƙi. Kana ci tana taɓa su, kana ci tana taɓa su, kana ci. To a wannan lokacin sai ka ci ta sosai, sannan sai ka yi releasing. Kuma dan Allah maza, ba ma son idan ka san akwai waɗanda ba sa releasing a ciki, sai sun fito da gindinsu sannan su riƙe su yi releasing. To ana son idan kai releasing ɗin nan, ka mai da gindinka cikin gindin mace ya tashi a ciki. Ba wai in ka yi releasing ba kawai wani shantake sai can an jima sannan tukunna ka ce za ka dawo. A'a, kana yin releasing in a waje ma kai kana cirewa, dole dama gindinka zai lanƙwame ya kwanta. To kawai ka mai da shi cikin gindin mace. Ita ma a lokacin kaga gindinta bai matse ba, a buɗe yake. To kana mai da shi kai tayi har sai ya tashi a cikin gindinta. To wannan ma yana ƙara wa mace jin daɗi da ƙauna da soyayya. Don Allah ku daina, in an yi releasing a daina cire gindi sai ya sha iska tukunna. Kawai sperm yana gama zuba, kawai a mai da shi.
Ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.